نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 24 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan tara, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan ba manta ba, har yanzu muna kan wannan kira wanda ke magana akan wato a taqwa, cewa a ji tsoron Allah, kira na 13, al'amru bi taqwallahi ta'ala wal mautu alal islam. Wannan kira yana umarni da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan kuma mutum ya yi duk yanda zai yi ya mutu yana musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ka karɓe mu, ka raya mu muna musulmi, ka karɓi ranmu muna mumine don tsarkin sunayenka. Mun jero awamil taqwa wanda anasir kai anasir taqwa wanda aka yi magana. Na farko shine alkhawf min aljalili, ko anasir taqwa aka ɗauki na ɗaya alkhawf min aljalili, shine mun yi nan za mu fara ko anasir taqwa ke waɗannan ginshiƙai. Tunda an yi magana a taqwa wasiyatullahi ne lil awwalina wal akhirin, shine muka yi ko? To yau za mu yi magana akan ginshiƙan taqwa, manya-manyan ginshiƙai da za a lura da su a taqwa. Lamma arrafa Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu at-taqwa, yayin da Aliyu dan Abi Talib yayi bayanin taqwa. Kun san mun sha maimaita wannan magana miraran wa tikraran. Zai iya yiwa Ali bin Abi Talib yayi maganan taqwa wannan a wurare da yawa, amma dai wanda aka fi abin nan ba shine makabarta aka je yayi bayani, ya bayyana ma mutane wannan taqwa. An je makabarta, wannan kuma suka ce wasiya, kuɗuba yayi ma mutane, yana masu magana akan taqwa, yana kuɗuba ne a wannan. A wani wurin kuma aka ce makabarta ya je, da ya je makabarta bayan ya yi ma waɗanda suke makabarta addu'a, kamar yadda aka ce a zo assalamu alaikum, wato wannan ahlad diyar min almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, yaghfirullahu lana wa lakum. Ko kuma a ce menene ma na assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, antum salafuna wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, aw kama qala, aw kaman dai wannan addu'an makabarta. Sai ya ce mun zo mu ba ku labari ne, mu gaya muku abin da ya faru bayan ku kun zo nan. Mun zo mu gaya muku inna amwalakum qad qusimat, dukiyar da kuka baro baya an raba gado, kowa ya dauna shi. Wa inna diyarakum qad sukkinat, gidajenku kuma waɗanda kuke ciki yau wasu ne a ciki. Wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, matanku da kuka baro sun auri wasu mazan kuma yau. Hadha khabaru ma indana, wannan shine labarin da muka zo mu baku labarin abin da ya faru bayan ku. Fama khabarukum, ko kuma menene naku labarin da za ku gaya mana? Wanda suke tare da shi suka ce amirul mu'minin, kana magana akan waɗanda suke gawa sun riga sun rududduge suna cikin makabarta? Ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi ba ku fi su ji ba, sai dai su ba su iya ba ku ansa ne, amma da za a ba su dama su yi magana da sun gaya maku su ma nasu labarin kuma su ba ku shawara. Aka ce da me za su ce? Za su ce, ya ce da za su ce maku wata zawwadu fa inna khairar zadi taqwa, ku yi guzuri, mafi alkhairin guzurin zuwa nan shine attaqwa. Ku diba nan ɗazu fa muke ba da misali nan, na ce yanzu mutum zai sai filin miliyan miliyan har 500, ya sai gida a wurin, kuma ya rusa gidan nan gaba ɗaya, ya sa a kwashe ƙasan, ya ce ya ba wanda suka kwashe ƙasan miliyan 500, shi kuma ya zo ya gina sabo a wurin.
Wani dan uwa ya ce ai yanzu Abuja a Sokoro biliyan 1 ma mutum zai cire sai gida biliyan 1. Amma fa mutanen sai gashi wani ya nuna ya ce to shi ga unguwar da ya je Abuja ba su ba da masallaci a wurin da suke sallah, a kwararo suke sallah, amma ga coci katuwa su sun yi, ko musulmi ne a wajen. Yanzu kai akwai hankali ga mutumin da ya san zai bar gidan nan, kuma duk mutumin da ya mallaki kuɗin da suka kai biliyan 1 a yanzu, in dai ba gado ya ci ba, wallahi in ka gan shi ya wuce shekara 40. In dai har ya kai ya mallaki biliyan 1, to yawanci in ka gan shi zaka ga ya wuce shekara 40. Ko da yara da ake cewa su kuɗi ke hannunsu yanzu, 'yan ƙananan yara 'yan shekara 30 da wani abu, ai kuɗin sun san yadda suka abin nan, uba gare su wanda wani ma ba ta aka an samu ɗan account ɗin wani gwamna a wata jiha aka ce 551 biliyan aka samu cikin account ɗin ɗan yaron shi, ɗan shi, wani gwamna's son account 500. Ka ɗauka ko 500 ɗin ma tsaya nan 500, ina jin ko an 31 ne ko an 51 wani abu dai, 550 billion a cikin account ɗin ɗan gwamna. To shi gwamnan fa ɗan shi 500 billion, ba fa miliyan ba, bil, ina malam Sani? B ne, B a ɗan gwamna, ɗan shi, ba shi gwamnan ba, ɗan shi an samu a cikin account ɗin shi 531, ina jin ko 51 nan ne na manta na bayan, ni na manta adadinsu, biliyan account ɗin ɗan gwamna. To shi gwamnan fa? To aga waɗannan da dalili da suka samu a wannan mutum da munan da inda wannan zamanin ne ana magana wancan wannan kowace da irin zanen da take ɗaurawa. Tun da wancan karin an zo an ce ga abin nan ba, an gano wani ɗan shi ɗan wani shi gado ma ya yi da dala yana kwanciya bisa ko? To shi wannan nashin suka fito bai isa gini ba ma, in gado ne aka ɗauko 500 billion ba sai su yi wannan a jera su, ba sai su yi wannan girman wannan wurin ba, a jere a jera a zagayo. Malam Sani? Gado da kuɗi a nan Najeriya an yi wanda ya gado, kuma kuɗin ma ba naira ba, dala ya yi sosai, ya yi gado ya riƙa kwanciya da gado da wardrobe. Saboda da ya yi gadon yana kwanciya sai kuma ya bi jikin bango kuma kamar yadda ka ga wannan kabad ɗin ya jera kuma tun daga ƙasa har bango ya yi kwana, duk kuɗi ne. Kaga wardrobe kenan, ya yi gado da wardrobe da kuɗi, an yi su a nan ƙasan. To amma ƙasar da aka ce maciji ma ya haɗe miliyan 20 biliyan, ya kuma haɗiye su har yau. Maciji an aje kuɗi, maciji ya shigo ya haɗiye su. Ba fa 100,000 ba, ba miliyan 1 ba ma, miliyoyi. Ina kuɗi maciji ya haɗiye su, kuma an yadda. To ni ba wannan ne makasudin abin da nake so kawai mu lura ba. Kuɗi dai akwai adadin da in an ji su wani lokaci suna tafiya har da shekaru. Za a ce shekarar da kai kana nema ko shekarar da kai ka samo ko ma ta ina ka samo, wani wurin ba za ka kai wurin da za su yi auki ba sai kai ma ka yi auki a shekaru, sai dai gado ka samo. To yanzu wanda ya zo ya sai filin 500 million, gida ne a wurin, ya rushe ya ce filin yake so, kuma kwashe ƙasan gaba ɗaya duk an ban masu, ba shi ne matsalan ba, nawa ya ajiye ma kanshi a lahira? Tunda lahiran dai ta duk wanda ya ci shekara 50 ko 60, ko da arziki ko da tsiya, ko ya yadda ko bai yadda ba, ya san ya ci doguwar tafiya. To amma me ya ajiye ma kanshi inda za ya can? Shi ne nan Ali bin Abi Talib din ya zo makabarta, shi ya gaya ma waɗancan, ya ce da za su yi magana, da za su ce maka ku yi guzuri, mafi alkhairin guzurin zuwa lahira shine attaqwa. To shine ya jero mana abu guda nawa, biyar ko nawa ne, huɗu ne, ga sunan dai ma za mu gani ko nawa ne, ga sunan guda huɗu, za mu zo mu gansu, guda huɗu ne, ga sunan, su ne za mu yi magana yanzu. Ya gaya masu, don in Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya yi magana, wata magana sai an yi sharhi, saboda Allah ya bashi basira, ya bashi ƙwaƙwalwa. To zuciya ce akwai imani, hasken nan uku sun same su. Na an ce duk wanda ya riga ya samu wannan hasken na guda uku, Zai zauna a duniya lafiya, zai zauna a lahira lafiya. Hasken nan daga Ƙur'ani ake samun shi da yawan ambaton Allah da roƙon Allah. Na sha gaya maku waɗannan su ne ginshiƙin rayuwa. Abu guda uku da musulmi, in dai kana so ka rayu da kyau ko kina so ki rayu da kyau, sai kin haɗa su: yawan ambaton Allah, yawan karatun littafin Allah, yawan addu'a. Yawan addu'a. Waɗannan ginshiƙai ne sosai a rayuwar mutum. Yanda ka san su a rayuwar mumini ko mumina, kaman itaciya ce mutum ya dasa ta ya riƙa zuba mata ruwa, duk da ya bar zuba mata za ta yaushi. To waɗannan abun haka suke a rayuwarmu. In muka daina ɗaya daga ciki, to kaman itaciya ce a daina mata ban ruwa, tana ƙarama za ta mutu. Haka ne, Malam Sani? Ko bata mutu ba, gaba ɗaya ta yaushi. In an bar ɗaya kenan, ana bari duka kuwa sun mutu, ta mutu murus, za ta mutu. To sai aka ce mutum zai samu haske a lokacin yana raye, sannan zai samu haske a lokacin da ya shiga cikin kabari yana hayatun barzakhiyya, rayuwar barzakh. Zai zo yana da haske a lokacin da kuma zai fito daga kabari sadda za a tsaya wurin Allah. Sai malamin ya ƙara cewa shi ya sa wasu a lokacin da suke raye, in sun samu wannan hasken, idan suka yi bauta, to ana ɗaga masu haskensu yana zuwa wurin Allah na aikinsu kamar hasken rana. Radda suka mutu, idan ransu aka ɗauka ya je sama ya gaida Allah tabaraka wa ta'ala, zai je gaban Allah yana haske kamar hasken rana. Ya fito? To haka kuma ranan da za a je a hau siraɗi kuma a tsallaka, yadda daga nan za a shiga aljanna, za su hau siraɗi suna da haske kamar hasken rana. Ka gaya man wanda ya rayu da wannan hasken, ya shiga kabari da irin wannan hasken, ya tashi a siraɗi da irin wannan hasken, yadda zai ga dundumi ya yi duhu. Akwai dundumi ga wannan, Malam Sani? Da rana mutum ya tashi, sannan za a je a hau siraɗi, komin duhun nan shi ya taho da hasken shi kamar hasken rana, sannan ya hau duka yana damal damal, yana ganin duhu duhu, alaman duhu. Ya fito? Shine nan lamma arrafa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu at-taqwa, yayin da Ali bin Abi Talib yayi bayanin taqwa ɗin nan, fa qala hiya al-khawf min al-jalili. Ba haka ya ce ba? Aka tambaye shi, to menene taqwan? Yace hiya al-khawf min al-jalili wal amalu bit tanzili wal qana'ati bil qalili wal isti'dad li yawmir rahili. Su za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Shine jin tsoron Allah a koda yaushe, wal amalu bit tanzili, da aiki da abin da aka saukar, wal qana'ati bil qalili, da gamsuwa, wadatar zuci ga abin da aka baka ɗan kaɗan ko aka baki kaɗan, ki wadatar zuci, wal isti'dad li yawmir rahili, da kuma shiri saboda ranar tafiya. Mutum ya zama yana shiri saboda tafiyar nan da take gabanmu, wanda yake la mahalata, dole ne. Yace an ce Labidu da ya waƙarsa, aka ce Labidu da ya musulunta, da Allah ya azurta shi da musulunci, da ya yi musulunci mai kyau. Ya ce ala, ku saurara. Ya ce kullu masu wallahi batil. Ya ce duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'il. Sannan duk wata ni'ima da mutum ya shiga, la mahalata za'il, ba makawa wata rana za ta kauce. Malam Sani, Labid shi yayi baitin, ba musulmi ba ne wanda ya baitin nan, a jahiliya ne ya zubo wannan baitin, har Annabi na kafa hujja da magana, yana cewa Labidu da Allah ya azurta shi ya samu musulunci, da yayi musulunci, da yayi musulunci mai kyau. Dan shi yayi wannan, ya ce duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, duk wanda ka riƙe ba Allah ba, ka riƙe banza, ka riƙe banza wofi. Yace wa kullu na'imin, kuma duk wata ni'ima da zaka shiga ka jita, la mahalata za'il, ba makawa wata rana sai ta gushe. Kwatanta kawai da ni'iman ƙuruciya, radda ka tsufa ka ji ya za ka ji. Wannan kaɗai ka ɗau wannan misali, to sauran kuma sai ka auna. Ya ce wani ya ce ni'iman nan in dai ta duniya ce, to zillun za'il ne, kamar inuwa ce wadda in ta taho da safe ka ganta lif lif, in rana ta yi ka nemi inuwan nan ka rasa. Ba su da bambanci. To saboda haka shine nan na ba ku labari, ina jin mata ne na ba labari da safe, wani yana gaya man, ogana ne ma aiki, yana gaya man, malam, mutum ya yi tanadi kawai. Ya ce kaga rayuwar nan, Radda aka koma baka da kokwabo, baka da komi, to kusan ɗan uwan mutuwa ne, dan zaka gamu da baƙin cikin da baka tunani ma zaka gamu da shi. Ya ce ya je gidan wani abokin aikin shi, ya ce wallahi abokin colleague ɗinsa ne, mate ɗin shi ne, yanzu shi ya yi retire ya riga shi. Ya ce wallahi kuka ya masa da hawaye. Ya ce duniyan nan ba wurin da mutum zai saki jiki ba ne, kuma duk wani wanda za ka riƙe yau a duniyan nan ka ce wai ka abu nan, in ka sake wata rana sai ya juya ma baya. Sai yake ba da labari, ya ce matar shi, ya ce ba abin da bai mata ba, ya aure ta tana yarinya, a wurin shi ta yi makaranta, ta gama makaranta, ya sama mata aiki, ya kai ta Makka, ya saya mata mota, ya yawo da ita sadda shi yake da duk abin da ka san mutum zai ma mata in yana son ta, ya ce wallahi ya yi ma matan nan. Da ya fara girma ya riƙa ganin yadda abokansu suke mutuwa da mata ɗaya suna rikicewa. Mutum yana da mata ɗaya ya fara tsufa shekarun ya mutu, ita ta mutu, shi ya rikice, wani ya hauka. Ko ni yanzu na san akwai wani wanda kullum haka ke ta yi, yana ta haka. Tun daga radda aka bashi labari matar shi ta mutu, daga nan ya ruɗe. Ya saba da ita, ya tsufa da ita, babu, bai saba da kowa ba sai ita. Ya yara, kowane yara sun yi aure, su kadai a cikin gida. Idan fa ka kai wani shekaru, ba mai ƙara hira da kai a cikin gidanka inda baka da komi. Wallahi ba mai zama da kai. Sai dai ko ka kalli TV ko karanta jarida, ko kuma in Allah ya taimake ka kai ta sallar duha, in ka iya karatun Qur'ani kai ta karanta kai kadai. Ba mai zama kusa da kai. Ina ga maku wannan maganan, in baka ji ba kuma ka gani. Ba mai zama da kai, baka da komi, wa zai hira da kai? Kai ka tsufa, ita ta tsufa. In tana nan kenan. In ko ba ta nan, yaran kowa ya kama gaban shi, a bakka cikin ɗaki kai ta. Ba a nan ba aka tura maku mutumin da ‘ya'yan shi mata suka yi aure, shi ya tsufa, daga shi sai su, suka kulle shi a ɗaki suka tafi honeymoon. Shi suka bar shi a gida, suka bar mai aiki a gidan. Mai aiki za ta riƙa kulawa da shi. Mai aiki ta je cefa ne, mota ta buge ta, ba a san daga gidan da ta fito ba. Shi yana ɗaki kwance a cikin ɗaki, ita yara sun tafi honeymoon. Mai aiki da aka bari ta riƙa sawo kayan cefa ne tana mai abinci har su dawo. Ita kuma mota ta buge ta, ba a san gidan da ta fito ba, mota ta buge ta, ta mutu, ta mutu. An buge ta, ta mutu. Shi ma dole ya mutu a ɗaki. Malam Sani, yunwa ta kashe shi a cikin ɗaki. ‘Ya'yan shi su kuma sun tafi angunci ƙasar waje. ‘Yan matan da ‘ya'yan shi da aka bar shi da su. Duk muna ganin abu bamu da darasi. Da can sai a yi ta yi baka sani ba, yanzu yanzu wani abu ya faru yau ɗin nan zaka ji. ‘Ya'yan yanzu jiya na karanta na gani, da na ji nan Bilyamin ya ba mu labari, ina jin da suka ga kamar ina shakka, sai wani ya turo man in gani. Sun je sun kama babansu, sun yi kidnapping ɗin shi, sun ɓoye, suka ce a ba da ransom, kuɗin fansa. ‘Ya'ya fa su biyu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, suka ɗauki uban, Malam Sani, suka je suka ɓoye shi a wani wuri, suka ce sai an biya kuɗin fansa, ‘yan uwan shi su zo su biya kuɗi. Ku ji fa, ‘ya'yan mutum sun ɓoye shi, ‘yan uwan shi su zo su biya kuɗin fansa. Da ba a biya su kuɗin fansar da suka yanke ba, aka daɗe ba a biya ba, sun kashe baban. Tunda ba a biya su kuɗi ba. To wannan shi ya ce shi a gidan shi ne, bayan ba a hira da shi, ba a komi da shi, saboda abun nan ne da ya ga haka nan sai ya auri wata. Shi ne laifin da ya yi masu babban wanda ya ƙara ba da shi, yanzu kuma gashi baya da kuɗi. Ran nan ya zo gida, ya shigo gida, sai kawai ya ga mai gyaran takalmi, kuma ga ɗiyar shi ita kuma ta zo daga gidan mijinta ta shigo cikin gida. Ya ce yawwa, alhamdulillah, suka gaisa, wance kina lafiya, kina lafiya? Ta ce lafiya lau. Ya ce da Allah ban ₦100 nan in ba mai gyaran takalmin ne ya gyara man takalma na. Ta ce to. Mamanta na ji ta fito ta ce ba za a baka ba, ba za a baka ba, an hana, ki sake ki bashi, an hana shi ₦100, ba za a ba da ba. Ai sai wuce ɗaki kawai kama kuka, ya ce ni yau ni ke tambayan ₦100 wurin ɗiyar da na haifa, na biya mata makaranta, na yi mata hidiman aure, na yi mata kaza, yau ₦100 ta gagaran na tambayi ɗiyata an ce ba za ta bani ba, kuma ita ɗiyar ta hana. Kaji Malam Sani, kuka na farko kenan. Na biyu, ran nan yana zaune a cikin gidan ba kowa sai shi kadai, sai wani ɗan shi namiji, shi ma ya shigo, yunwa ta damai, sai ya shiga kicin, ya je yana ɓaran ɓaran a cikin kicin, ya ji shi yana motsi a kicin, ya ce wane me za ka yi ne? Ya ce wallahi baba yunwa ce ta daman, nake so in ɗan fere doya in ci. Sai ya ce da Allah ni ma sa da ni, ni ma soya da ni doyan.
Ya ce to, ya soya doya ya kawo suka ci. Da mamansu ta dawo ta ga alaman an shiga, ta ce, mi kai a kicin ne ne? Ya ce doya na soya mamu ni da baba. Ta ce kai da shi? Ce wallahi da ina gidan nan ba za a ba shi doyan nan ba. Ka ji abin da yake ma kuka. Kai yanzu kana kusa da shi in yi wannan kukan ba za ka taya shi ba? Kuma yanzu kai a shekarun wanda ya retirement, doya soyayya kana jin yana son ta a daidai wannan lokacin, wanda har ya kai shekara 60 da wani abu, doya soyayya, malam Alhaji, tana da daɗi na? Wallahi duk wanda kaga ya wuce shekara 60 ya an kawo mai doya soyayya ya ci, masifar da ta sa ya ci doyan nan ba ya kaɗan mace. Doya soyayya akwai shekarun da zaka ji kana da buƙatar ta, zaka iya cin ta ku zauna lafiya. Akwai shekarun da in dai zaka ci doya soyayya ko ka ciyo ma kanka tsiya. Ka shekara 60 da wani abu, doya soyayya daga ita zallanta doya haka nan farasol a soyo ta ka ta gatsa, in ba ya sa bai sai ta hana ka bacci. Na? Ba za su anshi doya soyayya ba. Akwai lokacin da za ka kai in kai juninka kwaɗayi ka ci doya soyayya, wannan doyan nan ba kwai jikinta, ita kaɗai a fere ta farasol a sa ta a cikin man gyaɗa ta soyu, kana da shekara 60 da wani abu ka riƙa gatsar ta, wallahi in ka gatse ta wata rana ba sa ba sai ka kwana ba kai bacci ba. Saboda na'urorin da ke sarrafa irin waɗannan abin a jikinka yanzu sun mutu, sun daina sarrafa su, sun daina sarrafa irin doya soyayya. Matashi mai ƙananan shi mai shekaru shine zai riƙa cin doya soyayya yana kwana lafiya, saboda injin shi da ƙarfi, injinan shi na da ƙarfin sarrafa ta. Wallahi in ka wuce shekara 60 ka kiyaye ta. Managing managerial age, ka riga ka kai 60, managing ko ina, manage ko ina, ka riƙa kallon me za ka yi. Wanda wani abun na zo an ce mai ka ce na ki, ba zan yi ba kawai, ba na yanzu, ba na son kaza, ba na son shi. To kun ji abin da ya sa shi kuka. Saboda haka kai ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala rufa ma asiri, ka samu kai ka tafi lafiya lau. In ko ka samu wannan matsalan, malam, hawan jini zai kama ka, har da hawan wani ma shi fa jinin ma in ta kai masifan ta je ta dame ka da abun nan ma sai ma a rasa ma abin da ke damun ka ma. Hawan jinin ne, wane ne, a ce an diba jini ko a ce komi normal, kai kuma baka ji ka normal ba. An ce komi normal, kai kuma ba normal ba. To saboda haka dai waɗannan su ne za mu kalla yanzu. Faqad ja'ala taqwa mukawwanatan min hadhihi al-anasir al-arba. Malam ya sanya taqwa ta tattaru ne akan waɗannan ginshiƙai abubuwa guda huɗu, ga sunan sahabin nan ya sa mana su. Na farko, al-khawfu min al-jalili, tsoron Allah. Wal khawfu min al-jalili yaqtadi an yuraqiba al-abdu maulahu. Wannan da ake magana khawfu min aljalil yana hukunta cewa mutum yake yayi Allah tabaraka wa ta'ala. Kullum mutum ya riƙa jin duk inda ya shiga ya fito ya fada, to Allah tabaraka wa ta'ala yana sane, yana ganin sa, yana tare da shi da ilmin sa. Fi jami'i harakatihi wa sakanatihi, duk inda mutum ya yi motsi ko ya zauna shiru, ya sani Allah tabaraka wa ta'ala yana sane. Wa qad amarana Allah jalla wa ala bil khawfi ay minhu. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu ji tsoron sa duk inda muka samu kanmu, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wa nahana 'anil khawfi mimman siwahu, ya hana mu mu ji tsoron duk wanda ba shi ba. Saboda haka mu yi abin da aka samu mu bari. Ɗazu nan muka yi magana cewa imani kashi biyu ne, kashi ɗaya haƙuri, kashi biyu godiya. Aka ce ba yadda za a yi su fito sai inda mutum ya bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, inda aka ce yayi yayi, inda aka ce ya bari kuma ya bari. To wannan mutum ya samu imani da abin nan ɗinsu. Faqala jalla sha'nuhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fala takhafuhum wa khafuni, kada ka ji tsoron su, kakka ji tsoron kowa wanda ba Allah ba, wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, inda ku mu'mina ne na gaskiya. Ali Imran aya ta 175. Wa qala ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, kada ka ji tsoron su, ka ji tsoro na. Ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suratul Ma'ida aya ta 3. Wa madaha ahlal iman, haka nan Allah ya ambaci ya yabi masu imani, wa athna alaihim, ya jinjina masu, bi sababi khashiyatihim minhu subhana, saboda tsananin yadda suke jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi. Fa qala jalla sha'anuhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda yake su Ai mushfiquna min khashyati rabbihim, suna jin tsoro, suna taka tsantsan saboda tsoron ubangijinsu da suke da shi. Suratul Mu'minun aya ta 7. Yaqulu Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, wannan babban jijjige da cikin tabi'ai, yana cewa ma faraqal khawfu qalban illa kharaba. Babu wata zuciya da tsoron Allah zai fita daga ciki face zuciyar nan ta rushe gaba ɗaya. Duk zuciyar da ba tsoron Allah a ciki, wannan zuciya sunanta zuciya rusassa. Allah ka tsare mu. In tsoron Allah ya fita daga cikin zuciya, to zuciya ta rushe. Wannan Abu Sulaiman Addarani ya faɗi wannan. Ma faraqal khawfu qalban illa kharaba. Babu wata zuciya da tsoron Allah zai fita daga ciki illa kharaba, face wannan zuciya ta rushe. Wa qala Yahya, nan ku dan gyara shi, wa qala ba qul ba ne, wa qala Yahya ibn Mu'az, ya ƙara alifun can a salamun, kun ga wurin ko? Wa qala Yahya ibn Mu'az, wani wanda ake ce ma Yahya ibn Mu'az ya ce miskinun ibnu Adam law khafa an-nara kama yakhafu al-faqra la dakhala al-janna. Yace dan Adam soko ne, dan Adam wawa ne, dan Adam bashi da dabara. Yace inda yau dan Adam yana tsoron wuta kamar yadda yake tsoron talauci, da ya shiga aljanna. Malam Sani bai fito ba ko? Yanzu nan jiya, ba nan jiya ne muka ba da misali ba, muka ce yanzu da za a ce masallacin Juma'a, a ce yau an je masallacin Juma'a, ka kaddara ko da masallacin Maiduguri Road ne, ba duk shefi girma a nan garin ba, a ce yau a je masallacin Maiduguri Road, sannan bayan an yi sallan Juma'a, daidai mutanen da ke cikin masallaci, kana ganin duk yawan masallacin Maiduguri Road, idan aka ce maka an tada sallah an gama, in aka zo aka yi juye ban ƙwarya ta, waɗanda suke waje da waɗanda suke ciki, wa za su fi yawa? Dan waje sai sun fi yawa. To ba ma cika cikin ko sai su ki shiga ma ko su ce zafi ko. To da za a kaddara ma a ce yau masallacin nan an cika shi taf, da aka gama sallar Juma'a sai liman ya tashi ya ce assalamu alaikum ya jama'a, akwai wani abun alkhairi da ya same mu, saboda haka kuma wannan abu ya shafi kaɗai waɗanda suka shigo cikin masallaci kawai, don haka da Allah 'yan agaji su tashi duk su kukkulle ƙofofin masallacin nan, kuma sojojin nan da muka tanada ku kuma ku tsaya bakin ƙofa, duk wanda ya fasa ƙofar nan ya shigo ku harbe shi. Aka yi sanar, ya ce to duk wanda ke cikin masallacin nan gwamnatin tarayya ce ta aiko ta hannun gwamnan jiha cewa saboda halin da ake ciki yau gwamnati ta ba da dama kowa da ke cikin masallacin na ba shi dala 1,000 saboda a tada komaɗa. Na? Ban ji ba. Ya yi yawa, a wai dai saboda a tada komaɗa. Dala 1,000 ba za a ce yanzu ne na amma kusan 500,000 ba kenan? 600 ko? Ta ba kuwa 600. Ta kai bai kai wa dala. Ka ji shi. Nawa ne dala? Ai lissafi za ka yi, nawa take yanzu ne dala? Kai Malam Nura. Hatta kai 600 da wani abu? To mu bar shari'a haka nan, kada mu yi lissafin duna. Ba abun mu ta lissafin shirme. Kaddara ma a ce dala ɗari naira dala ɗaya ta yi daidai da naira 500 misali. Dubu abun nan ba a ce 500 abun nan dala 100, a ce dala 100 za ta kai 50,000 misali. Mu ɗauka a ce dala 100, duk dala 100 50,000 misali. To in aka ce an baka dubu nawa kenan? Ba 500,000 ba? Ko? To a ce an ba wannan kowa an ba shi 500,000 da ke cikin masallacin na ya je ɗan tada komaɗa. Kuma aka ba da duk wanda aka ba sahun gaba, a ce duk sahun gaba in an ba su, duk wanda aka ba su fita ta nan, duk wanda aka ba su fita ta nan, dan kada a rasa wanda a ba wani so biyu. Duk wanda aka ba ya fita ta nan, kaga ba zai shigo ba ta waje ko? An tare ga sojoji, in ya dawo ka harbe shi, kaga sai dalar ta ɗauka. Ba shikenan ba? Aka ce duk wanda zai shigo yanzu a harbe shi, saboda haka a fita ta nan. Ai na yi mawa ne ta yadda ba za a zo abin nan, wanda bai shigo bai samu ba, wanda ya samu ba zai dawo ba, dan ya ji an ce duk wanda ya dawo in dai zai shigo harbe shi, kaga ba ma sai ya rasa wanda ya samu ba.
Kaga daga nan ya ansa ba sai ya gida ba. Aka raba, kowa da ya fita ya nuna ma mutane, ga ta nan na samu, ba labari ba ne, ni ga ne na samu, ni ga ne na samu. Kana ganin Juma'a ta zagayo masallacin nan ya zai kasance? Na? Aje mi? Za mi?
Idan mutum bai je daga wuri sosai ba.
Eh. To. To kaji shine yasa shi wancan ya ce mutum miskini ne. Da a ce yadda mutum yake tsoron talauci haka yake tsoron wato Allah tabaraka wa ta'ala, yake tsoron wuta, da yadda kake tsoron ka tashi babu haka kake tsoron ka tashi a ce wuta za a kai ka, da haka kake jin wannan tsoron, da kowa ya shiga aljanna. Shine nan abin da muke so a gane, shi yasa muka ba da wancan misalin. Wa qad akhbarana rabbul alamin jalla wa ala anna al-khawfa minhu, Allah ya ba mu labari cewa tsoro daga gare shi sifatun ne min sifati mala'ikatihi al-muqarrabina wa rusulihi al-muqarrabina. Allah ya ba mu labari cewa tsoronsa sifa ce daga sifan mala'ikunsa, tsoronsa na kusa-kusa mala'ikun, tsoronsa sifa ce daga sifa annabawansa na kusa-kusa da shi. Qala subhanahu yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu tabaraka wa ta'ala wanda yake saman su, kaga mala'iku kenan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan suna aikata abin da aka umurce su, wannan mala'iku kenan. Suratul Nahl aya ta 50. Wa qala yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Tsawa ko mala'iku, wannan wasu sun ce ra'adu sunan mala'iku ne, wasu suka ce ra'adu tsawar da suke sawa a yi ta dalilin an sa su su ne ma'aikata, sai aka ce masu ra'adu, su ne tsawon ma gaba ɗaya. To dukkansu waɗannan suna yin tasbihi da gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku ma suna yi min khifatihi, saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hadha huwa sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai ma ga shugabannin na farko, shugaban na farko nan da na ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad sa'alahu ahadu ashabihi an sababi huznihi. Wani daga cikin sahabbai suka gan shi, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin damuwa, hankalinsa ya tashi. Faƙala, ya tambaye shi ya ce, ya manzon Allah, na ga yau hankalinka a tashe. Qala kaifa an'amu wa qad iltaqama sahibul qarni qarnahu wa hanna jabhatahu wa asgha sam'ahu yantaziru mata yu'mar. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gan shi baya murna. Sai wani ya tambaye shi ya ce, yaya baka murna? Ya ce, ya za a yau ka ganni ina jin daɗi ina walwala, bayan an nuna man ƙahon mala'ikan da zai hura ƙaho ya ɗauki ƙahon yau ya riƙe. Wahanna jabhatahu, ya tattara fuskarsa ya kumbura kenan, yana jira a bashi izini. Ya riƙe yadda zai hura ƙaho, ya yi irin haka ɗin nan, ya dage kenan zai hura. Wa asgha sam'ahu, sannan yayi kasake yana jiran ya ji umarni an ce hura, daga nan ya hura. Mata yi umar, yana jiran yaushe za a ba da umarni, shi yayi ready, ya ɗauki ƙahon nan yayi haka, yayi haka, yana jira kawai a ce hura, ce hu, kowa ya mutu. Ya ce, ya za a yi murna an riga an yi haka? Qalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, to mu yanzu ya zamu in kai yanzu kana cikin wannan hali, kuma mala'ikan nan ya ɗau ƙaho har ya tattara fuskarsa yana jira a bashi izini ya hura, ya yi kasaƙe yana jira, ko kasage kuke cewa ko? Kasaƙe ko? Ya yi kasaƙe yana jira a hura, shine asgha, ya yi shiru yana saurarawa a bashi umarni ya hura. Sai ya ce, to mu mai za mu yi? Fa ma za na ƙul, mi mu za mu ce? Fa ma za na ƙul, menene mafita, menene magani? Ku riƙe wannan shine mafita. In yau Allah ya ƙaddara gobe ne ko gobe ne, wannan shi kaɗai ne mafitar da za ka tafi da ita kusa da Allah ka samu wani abu. Qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Wannan wajibul manzil ne, kowa ya riƙe wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Wannan shine ko da kiyama za ta kasance yau ne ko gobe ne a gabanka, ba abin da za ka iya yi a kanta sai wannan. Shine maganin da manzon Allah ya bayar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Ba wahala wannan, sai dai amince. Ya fito? Saboda in gobe ne, in yaushe ne, ba ni iya tare ta, ba ka iya tare ta, ba ki iya tare ta. Mafita da za ta yi a samu ka tsira a ciki, ka kuɓuta, duk masifar da za a gani ciki wataƙila ka kuɓuta ko ki kuɓuta ko in kuɓuta, shine wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Shi kaɗai ne. Kowa ya iya wannan, kowa ya iya wannan, kowa ya riƙe wannan. Ya fito? Wannan yana nan. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ghaiman, annabi ya kasance duk yayin da ya ga girgije, ya ga ana ruwa, hadari ya taso, aurihan, ko ya ga wani iska mai ƙarfi, urifa zalika fi wajhihi, to za a gane a fuskarsa, da an kalli fuskarsa za a gano cewa yau annabi ya ga tashin hankali. Faqalat lahu sayyida Aisha radiyallahu anha, sai wata rana ummul mu'minin ta ce, ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, annasu idza ra'aw al-ghaima, ya ce mutane wasu su yanda suke idan suka ga girgije, farihu, sai su yi murna, raja an yakuna fihi al-matar, da fatan ya kasance akwai ruwa ciki, za a yi masu ruwa ne da suka ga hadari. Wa araka idza ra'aitahu ay araftu al-karahiyata fi wajhika, to kai ko ina ganin ka duk lokacin da ka ga hadari sai in ga alaman damuwa a fuskarka, sai in ga alaman kana jin wani abu na damuwa. Faƙala ya Aisha, sai ce mata, ya Aisha, ma yu'amminuni an yakuna fihi azab, me zai amintar da ni ya zama cikinsa ba azaba? Ai in na ga hadari, in ba na ga ruwa ya sauko ba, sai na ji tsoron cewa wataƙila azaba ce Allah zai bi mutane. Qad udhiba qaumun birrih, an azabtar da wasu mutane da iska. Ki sani wasu iska aka yi sai da suka yi tunanin rahama ne, iskan nan ya zo ya ƙone su gaba ɗaya. Wa qad ra'a qaumun faqalu, wasu mutane sun ga wannan irin hadarin wata rana sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce wannan girgije ne zai mana ruwa, gashi nan ya zo, sai azaba ta zo. To haka in an ga hadari a ji tsoro. Wa qad kana salafu salih ridwanullahi alaihim, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magabata sun kasance duk wanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ashaddin nasi khawfan min Allah ta'ala, su ne mafi tsanani daga cikin mutane wajen tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Fa an Samir Riyahi, an samu hadisi daga wuri da ake ce ma Samir ar-Riyahi, an abihi, daga baban shi, qala, ya ce shariba Abdullahi bin Umar ma'an baridan, wata rana Abdullahi dan Umar ya sha ruwa mai sanyi. Ana tare da Abdullahi dan Umar sai aka ga ga tsananin rana, ya samu ruwa mai sanyi kuma ya sha. Ka kalli yau in kai azumi aka yi wata irin masifaffiyar rana, in ka samu ruwa mai sanyi da kake ji. Da Abdullahi dan Umar ya sha ruwan nan na sanyi, fa baka, sai ya fashe da kuka. Washtadda buka'uhu, kuka yayi tsanani, aka ga yana ta rusa kuka. Faqila lahu ma yubkika, aka ce me yasa kake kuka ya Abdullah? Faqala zakartu ayatan fi kitabillahi azza wa jalla, ya ce na tuno da wata aya ne a littafin Allah tabaraka wa ta'ala wanda take cewa wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Yace ka tuna ranar lahira, ranar da za a sha makace mutane da abin da suke so, ga azabar wuta, ga tsananin zafi na rana, ga tsananin masifa, suna ganin ruwa kuma ba za a ba su ba. Ya mutum zai jiran nan? Ya ce to ita na hararo yanzu da na ruwan sanyin nan, na ce oh, wannan duniya ce. Yanzu kai aka ce mutum ya je lahira, ga zafin rana, ga zafin wuta, ga masifar ƙishirwa, sannan ga ruwa can yana gani, kuma ruwan nan an tare shi, an ce shi ba zai sha ba, ya zai ji? Shi da tuno Suratu Saba. Fa arabtu anna ahlan nari, shine sai ya ce sai na tuno da wannan ayan, sai na gano cewa 'yan wuta la yashtahuna shay'an Ai shahawatahumul ma al-barid, ba abinda za su yi sha'awa in sun shiga wuta kamar yadda za su buƙaci ruwa mai sanyi, saboda sun sha zafin rana, sun sha wahalar tafiya a hanya kafin a isa arasatul qiyama. Sannan kuma an gama kaso, an ba 'yan aljanna aljanna, su kuma an tura su wuta, kuma ba san ran da za su fita ba. Ga masifar rana, ga masifar zafi na wuta. Ran nan dan wuta ba abin da yake so kama ba shi ruwa mai dan sanyi sanyi, to ba za a ba su ba abadan. Fa da za a ba su ruwan da za su ji sanyi ko a jiƙa masu jiki balle su ji sanyi, abadan. Ya ce shi yin tuna. Wa qala wa qad qala Allahu azza wa jalla, bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi, shine wannan yana nan cikin sifatu safwa ibn al-Jawzi, yace darul fikri da aka yi magana, yace afidu alaina min al-ma. Yan wuta in sun ji masifa ta kai masifa, yan aljanna suka tambaye su, kun ga abin da kuka gani? Suka ce mun gani. Kuma kun gani? Su ce mun gani. Sai su ce masu afidu alaina min al-ma aw mimma razaqakumullah, ku dan zubo mana daga ruwa, ku watso mana ruwa daga cikin wanda kuke sha, ku dan zubo mana, ko sauran abincin da Allah ya baku kuka ci, ku dan jeho mana ta katanga mu ma mu dan samu mu ci. Su ce ina, Allah ya haramta su ga kafirai, an ce kada mu baku, za mu baku ba kwata kwata. Suratul Araf aya ta 50. Wannan shine yasa shi kuka da ya sha ruwa mai sanyi ya tuno da lahira. Su kullun suna nan tare da tunani game da wancan wurin. Wa abuhu Umar bin al-Khattab, shi Abdullahi dan Umar aka ce to babansa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, wanda shi yana cikin goman da aka yi masu bishara da aljanna ma, ya khuzu yawman tibnatan min al-ardi. Wata rana an gan shi ya ɗauki ƙaiƙai, wanda ya zauna ƙauye ya sani in an yi sussuka wannan ƙaiƙan da ake cirewa daga cikin dawa a ware su da dawa ko a ware su da gero shine tibna. Wannan ƙaiƙayin ya ɗauka wata rana. Malam Sani, na san wannan tangaram yake wurinka. An yi sussuka, an ware gero, an ware dawa, wannan ba shine sussuka ba? Ko ya kuke ce mai ku wajen ku? To wannan yayin da aka cire hatsin daga jiki aka cire su shine tibna. Ko kuma in alkama ce aka sussuka wannan bawon nata, in shinkafa ce aka yi mata wannan aka cire wannan bayan nata shine tib. Sai ya ɗauka ya riƙe shi a hannu ya ɗaga shi sama, ya kalle ya kalle ya ce laitani lam aku shay'an madhkura, ya laita ummi lam talidni, ya laitani lam aku shay'an madhkura, laitani kuntu nasiyan mansiyan. Wa kana fi wajhihi ay khattani aswadani min al-buka'i. Saboda haka yayi kuka, ya ɗauki wannan abun, ya ɗaga wannan tibna, ya ɗaga ya ce ina ma da ni ne wannan ƙaiƙan nan, ina ma da ƙaiƙan nan na zama, ina ma da a maida ni ƙaiƙan nan. Ya ce kai kai tona, ina ma da ban zama wani abu da aka sani ba balle a ambace ni. Ya ce kai ya laita ummi lam talidni, ina ma da mama na da bata haife ni ba ma, da ma mama na bata haife ni ba wallahi ta ja man. Ce da ma mama na bata haife ni ba da yafi. Ya ce ya laitani lam aku shay'an mazkura, ina ma da ban zama wani abu da za a ambace ni ba, ban zo duniyan nan ba, da ma ban zo ba. Laitani kuntu nasiyan mansiya, ina ma da a ce an manta da ni ko labari na ba a yi, na zama kaman wannan kaikan. Wa kana fi wajhihi khattani aswadani min al-bukai, balarabe ne fari, amma sai da yayi zane a fuskar shi aka ga zane guda biyu saboda yawan kuka. Kai ka ce irin wasan da yara suke yi da ƙwallon yazawan nan, su ɗauka su shafa ma fuskar su, to fuskar shi fari ne shi, sai da ta yi alama ta yi layi guda biyu akan fuska saboda kuka. Saboda kullum sai an yi kuka saboda tunawa da inda za a. Wa kana Imran bin Husayn radiyallahu anhu yaqul, Imran bin Husayn ya kasance yana cewa wadittu, dan ka gane ba su kaɗai bane. Kuma wannan Imran bin Husayn shi fa sai da ya kwanta ya yi jiya a kan gado baya iya tashi kwata-kwata, har sai da aka koma aka yi masa wurin da zai riƙa fitsari ko ya biya bukatarsa a ƙarƙashin gadonsa, aka yi rami a kan gadon, ta nan yake yi, sai da ya shekara 30 a kwance yana jiya. Imran bin Husayn, dalilin wannan ya sa sai da mala'iku suka riƙa zuwa suna gaida shi, yana hira da mala'iku. Ya ce lokacin da ya yi lalas Sai ga kwana biyu mala'ikun nan ba su dawo ba, su zo ba. Da ya bari sai suka ci gaba da zuwa. Ya ce saboda haka haka Allah ya zaɓa masa. Shekarar shi 30 yana kwanci yana jiya. Ce mala'iku na zuwa suna hira da shi saboda Allah ya yarda da shi. Ya ce wadittu, ya ce na so a ce in na tuna da lahira nikan yi tunanin laukun Ramadan, ina ma da na koma toka ne, da ma toka na zama ala akummatin, a murhu, a ce na zama toka ne a cikin murhu gaba ɗaya, an gama a sa ni cikin abun nan a fitar da ni daga murhu. Fayas fanasafatni arrihu fi yawmin asifin, a ce a sanya ni in zama toka wanda za a sa a fili kamar cikin murhu, iska ya zo ya kwashe ni gaba ɗaya ya tafi da ni ba saura ko wurin da na aka kunna ni babu, dama na zama toka iska ya kwashe ni ya tafi da ni. Wa radiyallahu an Abi Ubaida ibn al-Jarrah, Allah tabaraka wa ta'ala ya jikan Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin wanda aka yi masu bishara da aljanna, shi ma yake cewa, ya ce aminu hadhihi al'umma, Abi Ubaidan nan fa shine amintaccen wannan al'umma, wanda aka ce kowace al'umma suna da amintacce, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Kana yaqulu wadittu law kuntu kabashan fa dhabahatni ahli fa ya'kuluna lahmi wa yahusuna maraqi. Yace wallahi na so ina ma da a maida ni rago. Malam Sani cewa ya ina ma da a maida shi rago, na so da a ce zai yiwu Allah ya maida ni rago, mutane na su yanka ni su cinye naman su shanye romona, ya zama na ba a zuwa lahira ta da ni. An fai mai bishara da aljanna, amma shi ke wannan magana. Ya ce ya so da yanzu Allah zai maida shi rago, mutanen shi su yanka shi su cinye naman su shanye roman, ce wallahi da ya fi man sauƙi. Wannan dukkan su jigajigai ne cikin sahabban manzon Allah. Bayan mun gama faɗin na manzon Allah a sama, shine aka ba da misalai da waɗannan jigajigan. Ba nan aka tsaya ba. Wa kana tabi'una min ba'dihim, haka nan kuma tabi'ai wanda suka biyo su haka suka kasance, yakhshawna rabbahum ashadda khashya, suna jin tsoron Allah mafi tsananin tsoro. Fa hadha Bishr ibn Mansur, ga wani nan daga cikin tabi'ai ana ce mai Bishr bin Mansur rahimahullahu ta'ala. Yas'alu Ata as-Sulami, yana tambayan wani daga cikin shi ma tabi'i ne, Ata as-Sulami, fa yaqulu lahu ya Ata limal huzun. Ya tambaye shi, shi kaga su jigajigai ne, ɗaya yana tambayar ɗaya. Shi wannan Bishr bin Mansur shi ya tambayi Ata as-Sulami, ina fata an gane, duka su tabi'ai ne. Kamar yadda kuka gani a can sama, ai Ummul Mu'minin ta ga manzon Allah ne, ko wancan sahabin ya ga manzon Allah ne cikin damuwa, ya tambaye shi, ya na ganka cikin damuwa ya Rasulullah? Ya ce ya za a ga ina murna bayan ga mala'ika ya ɗauki ƙaho, haka ne ko? To shi ma wannan Ibn Bishr al-Mansur shi ya ga Ata'us Sulami, ya gan shi cikin damuwa, sai ya ce masa ya na ganka cikin damuwa, tsannin damuwa. Faqala lahu wai haka, ya ce kai tanka, ya za ka tambaye mu cikin damuwa bayan cikin damuwa ciki muke, ya za a yi? Ya ce kai tanka, almautu fi unuqi, ya ce kada ka manta fa mutuwa tana kan wuyana, ina nan ko yau ko gobe fa zan mutu. Wal wa fil qabri maskani, sannan kuma wurin zamana in na bar gidana, na bar duk inda na mallaka, shine cikin kabari, nan ne wurin zama. Wa fil qiyamati mawqifi, sannan kuma wurin tsayuwa ta gaban Allah ranar kiyama, za a je daga nan a tsaida ni gaban Allah. Abu nawa? Al-mautu ala unuqi, wa fil qabri maskani, wa fil qiyamati mawqifi, sannan wurin tsayuwa kuma kiyama. Wa ala jisri jahannama tariqat tariqi, sannan kuma hanyar wucewa da zan tsallaka kuma akan gadar jahannama za a bi a wuce. Wa rabbi la adri ma yasna'u bi, sannan kuma ban sa abin da Allah zai da ni ba, ko zan tsallaka ko zan wuce ko zan fada cikin wutan nan, ba wanda ya san wannan sai ya je gaban Allah ya ga yadda za a kwashi, ba wanda zai ce ga inda zai koma. Thumma tanaffasa fa wushi alai, daga nan ya ja lumfashi kawai ya sume.
Daga nan sai su ma, saboda wannan magana tana da matuƙar tashin hankali. Wa kana Malik ibn Dinar yaqulu, Malik bin Dinar yana cewa ajaban liman ya'lamu anna al-mauta masirahu, ay anna al-mauta masiruhu wal qabra mawruduhu, kaifa taqirru aynayhi. Yace akwai abun mamaki, abun mamaki mai ban haushi ga mutumin da ya san cewa mutuwa ita ce makomarsa, wal qabru mawriduhu, kabari nan ne inda zai gangara, nan ne masaukin da zai koma. Kaifa taqirru ainihi, yanda zaka gan shi kullum yana murna, yanda zaka gan shi kullum yana farin ciki. Akwai abun mamaki ga wannan. Ya fito. ولهذا فقد أعظم الله جل وعلا جزاء الذين يخشون ربهم ويخافونه ويتقونه حق تقاته فوعدهم المغفرة والأجر الكبير. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama lada sakamako ga waɗanda suke jin tsoron Ubangijinsu, wanda suka ji tsoronsa, wa yakhafunahu, suna kiyayensa, wa yattaqunahu haqqa tuqatihi, suna jin tsoron Allah mafi cancantan jin tsoro. Fa wa'adahumul maghfirata wal ajra al kabir. Allah tabaraka wa ta'ala ya masu tanajin gafara da wata irin lada mai girma. Fa qala al latiful khabir, Allah tabaraka wa ta'ala mai tausasa mai ba da labari ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle wanda suka ji tsoron ubangijinsu tabaraka wa ta'ala bil ghaibi, da abin da ba su gani ba, an gaya masu an ce akwai aljanna, an gaya masu an ce akwai wuta, an gaya masu akwai azabar kabari, an gaya masu akwai hawan siradi, akan wuta yake, duka ba su gani ba, amma suka ji imani, suka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala kan waɗannan abubuwa gaibiyat. Lahum maghfiratun, waɗannan suna da wata irin gafara da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadan masu, wa ajrun kabir, da wata irin lada mai girma. Ja'alani Allah wa iyyakum bimannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Wa'adahumul janna, Allah ya masa alkawarin samun aljanna. Faqala wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron ranar da za a tike shi gaban Allah tabaraka wa ta'ala, wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana ran shi yin abin da take so, yayi abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so, ko ran shi bai so shi, fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomansa, ita ce abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadan ma irin waɗannan. Allah ka samu cikin su. Suratul Nazi'at aya ta 40 zuwa 41. Wa damina lahum ar-ridha wal qabul, sannan Allah ya yarda ma waɗannan mutanen, ya lamunce zai yarda da su kuma zai karɓe su, waɗannan ba za su yi baƙin ciki ba. Faqala radiyallahu anhum wa radu an, ya ce Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah tabaraka wa ta'ala. Zalika liman khashiya rabbahu, wannan matsayi an ba da shi ne ga duk wanda yake yayi Allah tabaraka wa ta'ala, ya ji tsoron Allah. Bal aqsama subhanahu bi'izzatihi annahu sawfa yu'minuhum min al-faza' al-akbar. Waɗannan mutane Allah tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa da buwayarsa annahu sawfa yu'minuhum al-faza' al-akbar, wannan firgici da za a yi ranar tashin alkiyama su zai ba su aminci, ba za su shiga cikin wannan tsoro ba. Faqala fi hadithi al-qudsi al-jalil, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin hadisinsa al-qudsi, ya ce wa izzati wa jalali, ya ce ina rantsuwa da buwayata, ina rantsuwa da girmana, la ajma'u li abdi umanaini wala khawfaini, inna umani ai fi dunya, ai na mina ku ya ce in amanani ko fi dunya akhaftuhu yawma ajma'u ibadi, wa in khafani fi dunya amantuhu yawma ajma'u ibadi, fa ya lahu min jaza'in azim wa ya lahu min ajrin karim min rabbin karim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ina rantsuwa da buwayata da girmana, ba zan haɗa ma bawa na aminci guda biyu ba, ya zama amintacce a nan duniya sannan ya zama amintacce a lahira, ba zan yi masa haka ba, ban yi alkawarin zan masa haka ba. Wala khawfaini, Ba zan haɗa ma bawa na kuma tsoro biyu ba, ya zama yana jin tsoro na a nan duniya kuma ya ji tsoro na a lahira. Ba zan yi haka ba. A lahira sai na kuɓutar da shi. Ya ce in amanani fi duniya akhaftuhu yawmal qiyamati. A wannan ko idan bawa na ya amince min a nan duniya, ba ruwan shi da maganar lahira, shi dai so yake in amintar da shi a nan duniya yadda yake so. Ya ce akhaftuhu yawma ajma'u ibadi, to ko wallahi sai na firgita shi ranar da zan tara bayina, ran nan ba zai samu aminci daga wurina ba. Wa in khafani fi dunya, in kawai ya ji tsoro na a nan, ya kiyaye ni, ya taka tsantsan, bai miƙe kafar shi abin da ya ga dama ba, to amantuhu yawma ajma'ul ibad, to ranar lahira ko zan ba shi aminci, ba zai ji tsoro na can ba. Lokacin da kowa zai ji tsoro, shi ko zai zama cikin aminci. Ba zan haɗa biyu ba. Fa ya lahu min jazahin azim, me ya kai wannan girman sakamako babba. Wa ya lahu min ajrin karim, me ya kai irin wannan lada mai girma, min rabbin karim, daga ubangiji mai karamci. Mabushi haka nan ya isa. Tafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.